Biyu zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Da sunan Rabbana mai rana dare mai safiya, mai gabas mai yammaci mai arewa kudu mai maliya. Ka ara mana matsayin nan na kumfa ya ƙona in bibiya, yi baitocin da za su faranta zakatan yan uwa masu binka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Salati yau ga mai tsantsar ƙaunar ka da gaskiya, wannan wanda ka aminta da shi ka zuba masa kariya. Sansa shi ne sanka in aka bar shi a faɗa zamiya. Muhammadu ɗan Amina da Abdullahi madogara ga ma'aika.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Bashiru na ɗan dago ɗan mutanen Kano kuma garkuwa. Na taho zan yi baituka ban buƙatar in muku ku yi rawa. Na fi so ku fahimci mai zana ce sannan ku yi ƙaruwa. Waƙar shurafa'u zan yi kusan har yau sharafa'u ba sai da tamka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Kowa ya yi zuri'a so yake ya ganta tana sama, to ma'aiki tasa ce a saman sama ba mai gardama. Sai ‘yan iskan gari jahilai fasikai ke gardama, suke ja da imaman nan na gane sun tabka hauka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Dalilin waƙar wani malami na tambaya, matsayin imamai nan 12 nake tambaya. Sai ya ce sharifai ne kawai sai ne masa dariya. Matsayin sharifai a kira shi kawai lalle fa an tabka hauka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Na ɗauki kwamiro da takarda sai na yi murmushi, ma'ana fa malam aiki ya samu fa masu shi. Batun sharifai akan aiki na saban fushi, dama ne ma nake yanzu na samu to ɗan uwa sai ku farka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Batun imamai ku bar ɗiban su ku ba wasu, idan kun ba wasu ku ina kuke kar ku yi mun musu. Wallahi shaiɗan yana rushe aikin wasu, in kun bar imamai ina za ku je ɗan uwa fa kun tabka hauka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Zancen ma'aiki nake so za na faɗa muku, Ƙur'ani da ‘'ya'yana gashi yau na bar muku. Tare suke ba sa rabuwa na ce a sanar muku, sai sun zo ga tabbaki hadisi ne daga wanda ba shi da tamka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Imaman zan faɗo muku su ɗaya ne bayan ɗaya, ‘'ya'yan Fadima sai mijinta kawai ba wariya. Su sukan zama haske kun bayyana dukkan gaskiya. A bisa tsira in aka bar sa a faɗa hawiya an yi hauka.
Imamai 12 zan wa baitoci ku taya ni in da sako.
Farko Aliyu mijigun Fadima jagaba, tushen su kenan shi ɗan uwa.
Ga mijinta ba. Daga ni yake nima, daga shi nake, in ji shugaba. Shi ne ya fara shiga musulunci, kunne fa ya girma kaka.
Imamai 12 zan wa baitoci, ku taya ni in da sako.
Imama Ali shi ne ya haifi Hassan ba tantama, shi ne kuma ya haifi Husaini, karku gardama. Husaini ya haifi Zainal Abidina, shi kuma Zainal Abidina ya haifi Muhammad Bakir. Muhammad Bakir ya haifi Jafaru Sadiq. Jafaru Sadiq ya haifi Musa Kazim. Musa Kazim ya haifi Aliyu Rida. Aliyu Rida ya haifi Muhammad Jawad. Muhammad Jawad ya haifi Aliyu Hadi. Aliyu Hadi ya haifi Hassan al-Askari. Hassan al-Askari ya haifi Imamul Mahadi. Wanda ya bar waɗannan kuce ya ba hanyar uba ga ma'aika.
Imamai 12 zan wa baitoci, ku taya ni in da sako.
Baitin bayawa sai albarka mai hauhawa. Imaman 12, baitin 12 ba gazawa. Bashir na ɗan dago shi ya rera ɗan ku a ƙadirawa. Aƙida ce ta ɗan Fodiyo na karanta, karkuce na ya hauka.
Imamai 12 zan wa baitoci, ku taya ni in da sako.
Imamai 12 zan wa baitoci, ku taya ni in da saƙo.